Ibadar da muke fuskanta nan da ranar Talata idan Allah ta'ala ya raya mu, wato al'udhuhiyya wa ahammiyataha wa shay'un min ahkamiha. Layya da mahimmancinta da wani yanki na hukuncin layya abu ne da aka saba ji, amma ɗabi'a ta ɗan adam kullum yana son tunatarwa da yawan maimaitawa. Wannan ibada mai girma, ibadar layya, Allah ta'ala ya ba mu ikon yi, Allah ta'ala ya hore ma kowa ya samu dama ya yi layya, Allah ta'ala ya sanya muna cikin waɗanda za mu taimaki wasu su yi layya. Allah ka sa muna ciki waɗanda za mu taimaka ma wasu su yi ibada. Eh, kullum kai fatan Allah ya sa kai za ka taimaki wani, ba kai za a taimaka ba. Allah ya sa kai za ka taimaki wani, kuma ko da ba ka da shi kafin nan da ranar sai Allah ya hore maka. Wa ma zalika ala Allah bi aziz, bai gagara Ubangiji. Allah ya taimake mu. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya shar'anta wa bayansa neman kusanci gare shi ta hanyar yanka abin kusanci, wanda Allah ya gwama suka ko ka ce yanka da yi masa sallah a cikin Alkur'ani. Allah ta'ala yana faɗi cewa fasalli li rabbika wanhar, ka yi sallah domin Ubangijinka, wato sallar idi kenan, sannan kuma ka yi suka, bi ma'ana ka yi yanka. Ina shaidawa babu abin bauta bisa cancanta sai dai Allah, kuma lallai shi Allah ɗin nan shine ma'abocin falala da baiwa ga bayansa. Ina shaidawa lallai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam zaɓaɓɓe ne akan kowane mutum. Allah ya zaɓi Annabi Muhammad. Sannan muna roƙon Allah ya daɗin tsira gare shi da iyalan gidansa da waɗanda suka bi hanyar su da kyautatawa har zuwa filin alƙiyama. Ya ku masu imani, mu ji tsoron Allah ta'ala matuƙar jin tsoron Allah. Kada mu yadda mutuwa ta same mu face muna kan doron wannan addini na musulunci. Bayan wannan, ya ku bayin Allah masu daraja, da yawa zukatan bayin Allah suna tsatsagewa, mutane suna cikin damuwa saboda shauƙi, saboda marmari. Ina ma da a ce yanzu muna garin Makka, ina ma da a ce muna aikin hajji. Duk wanda yake da imani ya tuno cewa wasu mutane suna can suna aikin hajji a lokacin da shi yake a gida, sai ya ji kamar zuciyarsa za ta tsinke, sai ya ji kamar hantarsa za ta tsatsage ta fashe gaba ɗaya saboda marmari da buƙatar ina ma da shi ma ya je. To amma Allah bai yadda ba. Eh, to kaji, don ya ba da wannan rukuni mai girma daga cikin rukunai na musulunci. Sai dai kaddarar Ubangiji ya riga ya kaddara a iliminsa, ya zaɓa ma kowane lokaci mutane. Idan Allah ya rubuta bana baka cikin masu aikin hajji, duk wanda ya tsaya maka ba za ka yi aikin hajjin ba. Muƙaddara bana tuggu da aka yi mana da baƙin ciki na hana bayin Allah zuwa aikin hajji, 'yan ƙwallo suna baje kolin su har a Makka, 'yan taron kaɗe-kaɗe suna baje kolin su a ko'ina a duniya, amma aikin hajji ibadar Ubangiji da za a roƙi Allah ya yaye bala'i, an ce ba za a je ba. Hatta malami idan ka taɓa shi sai ya tsaya yana kara abin. Wai yanzu malami ya zama ɗan dakon laifin wasu mutane. Eh, malami ya zama ɗan dakon laifi na wasu mutane. Dalilin da ake kawowa ana hana aikin hajji bai kai dalili ba, kuma ba karɓaɓɓen dalili ba, tawilance tawilance ne na ƙarya, amma abin bai kai haka ba. Bal zuwa aikin hajji a roƙi Allah, a tuba, a faɗi gaban Allah, a yi fada, to shi zai sa Allah ya janye bala'in da ake ciki. To amma ba ya haka ba. To rashin zuwan mu aikin hajji ranmu bai mana daɗi ba, kuma ba haka muka so ba, amma haka Allah ya kaddara. Don haka mun haƙura, mun ɗora niyya ta shekara mai zuwa. Allah ka sa muna cikin waɗanda za mu, Allah ka sa muna ciki. To tunda ba a samu zuwa ba, muna roƙon Allah ta'ala ya ɗauke mu shekara mai zuwa muna masu hajji da umara. To idan hajji bai samu ba, aka wayi gari yanzu ga mai aikin hajji can, ka kaddara ga ya can a filin Mina yana yanka hadaya, yana neman kusanci zuwa ga Allah ta'ala. To wanda bai samu zuwa aikin hajji din ba, shi ma yana da dama a gabansa, yana da damar maki da dama, yana da fursa dama iri daban-daban don ya samu gafarar Ubangiji. Idan mutum ya yi amfani da damarsa, zai rabauta da yarda Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ka sa mu sami yardarka. Hakika Idan mutum bai samu zuwa aikin hajji ba, to Allah ya sanya masa wata ibada 'yar gida, sai mutum ya yi layya, ya wa kansa layya, ya wa iyalan gidansa. A lokacin da zai yi layya ɗin, mukhlisan lillahi azza wa jalla, yana yin layyar domin Allah. Kar ka yi layya don a ce Alhaji wani akwai yanka manyan raguna. Waɗanda kake so ka burge su za su biya ka a lahira, ba Allah ba, domin ba don Allah ka yi ba, don wasu ka yi. Kada ka yi layya don mata sun matsa maka lamba. Yanzu Alhaji ka fi ƙarfin garin nan a ce gidanka ba a yi layya ba. Yanzu mata kake wa layya ba Allah ba. Idan za ka yi layya, ka yi domin Allah, ka yi domin Allah, ka yi domin Allah, ka yi don neman yarda Allah. Kada ka yi layya don gasa, kada ka yi layya don kada ka ji kunya. Duk wanda ya layya don kada ya ji kunya, to wannan mutum ba Allah ya yi wa layya ba, ya yi ne ga waɗanda yake jin kunyar kasumar gori. Shi Allah ba a yi mashi aiki a shigo da wani ciki, ko tsoronsa ko burge shi. Aikin Allah, Allah kaɗai ake mawa. Wannan gaba ta ikhlasi tana da muhimmanci. Da yawan mutane ba layya suke yi ba saboda rashin ikhlasi. A yi layyan nan domin Allah, a yi layyan nan domin Allah, a yi layyan nan domin ibada. Allah ka sa mu yi domin ka, kuma Allah ka karɓa mana. Ya ku bayin Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗi a cikin Suratul An'am, yana cewa: "Qul", ka gaya musu ya kai Muhammad, "inna salati", lallai sallata da nake yi, wa nusuki, da yankana da nake yi na ibada, wa mahayaya, rayuwata ɗungurungum, wa mamatiya, mutuwata gaba ɗaya, lillahi rabbil alamina, tana ga Allah ne ubangijin halittu, wanda Allah ɗin nan la sharika lahu, ba shi da abokin tarayya. Wa bidhalika umirtu, da irin wannan umarni Allah ya umarce ni, yi wa Allah aiki shi kadai, kar in hada shi da wani. Wa ana awwalul muslimin, kuma ka ce ni ne farkon wanda ya miƙa wuya ga dokokin Allah. Hakika an samu hadisi daga ummuna Aisha, Allah ta'ala ya ƙara mata yadda, lallai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, tana ba mu labari cewa lallai wata rana manzon Allah amara bi kafshin aqra, Annabi ya yi umarni a kawo masa wani rago mai dogon ƙaho, rago mai ƙaho sosai, wanda ragon siffar shi kamar haka: ya ta'u fi sawadin wa ya buruku fi sawad, yana takawa akan baki kuma yana kwanciya akan baki. Kafafuwan ragon baƙaƙe ne, ƙirjinsa da abin da ya ƙasar ragon baki ne, amma can sama fari ne. Haka ragon yake. Sannan wa yanzuru fi sawad, ragon yana kallo cikin baki, kewayen idan ragon baki ne, amma sauran gashin safari ne. Annabi ya yi umarni a kawo masa wannan rago, fa utiya bihi li yudhiya bihi, aka kawo wa Annabi ragon don yayi layya da wannan rago. Fa qala laha, sai Annabi ya ce wa matarsa ummuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, Annabi ya ce: "Ya Aisha, ya ke Aisha, halummi almudiya, je ki kawo man wuka." Annabi ya ce: "Kawo man wuka." Daga nan ya ce: "Ishadhiha bi hajarin", ki wasa wannan wuka da me? Da dutse, ta yi kaifi sosai. Fa fa'alat, wannan mata mai da'a ummuna Aisha, Allah ya kara mata yadda, abin da Annabi ya sa ta, ta je ta aikata. Annabi ya karɓi wukan nan, ya kama ragon nan ya danne shi, Annabi ya yanka. Bayan Annabi ya yanka wannan rago, lokacin da zai yanka ya ce bismillahi. Bayan jini ya zuba ya ce: "Allahumma taqabbal min Muhammadin", ya Allah ka karɓa wannan aiki daga Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa ali Muhammad, da iyalan gidan Annabi Muhammad, matansa da 'ya'yansa da 'yan uwansa da danginsa, wa min ummati Muhammadin, ya Allah ka karɓa wa al'umma Annabi Muhammad. Ya kai ɗan uwa, ya ke 'yar uwa, kar ka damu kanka da cin bashi da fitina wai don baka da abin layya. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya riga ya yi maka layya. Idan Allah bai hore maka baka haƙura. Ina mai tabbatar ma duk layyar da za mu yi, kara mu da Annabi ya yi a layyarsa ta fita mu, domin aikin Annabi karɓaɓɓe ne. Mu ko namu ratayayye ne, muna tsammani ne, namu tsammani muke. Ikhlasin mu, mu ma ba mu san kan gadon ikhlasin namu ba, amma na Annabi wannan ba shakka. Don haka kowa nan ya shiga layyan manzon Allah, musamman yanzu da ake rashin abinci. Mutum ya karɓo albashi, ya karɓo albashi, ya sai ragon layya, a yi sallah ba ya da abincin da zai ci, yana barace barace. Wannan ya saba, ba daidai ba ne. Ana ganewa? Tunda ba a tilasta maka ba.
Ciyar da iyalanka da rashin barin su da yunwa shine wajibinka, ba a wayi gari ka jefa iyalanka cikin bara da taraddudi ba. Wannan ba daidai ba ne. Idan mutum ya san cewa in ya karɓa ya yi layya kuma yana da abin da zai ci abinci, ba laifi ya karɓa. Amma idan ba haka nan ba, ina kira ga 'yan uwa ire-ire na masu rauni, mu yi taka tsantsan, mu yi taka tsantsan. Masara, abinci da miyar kuka da miyar kubewa, mahimmancinsu yana da yawa. Kar a wayi gari a ɗauki kuɗin abinci a layya a dawo ana kame kame. Allah ya ba mu iko mu kiyaye. To kaji wannan kenan. Mai son ƙarin bayani ya duba Sahihu Muslim hadisi na 1967 zai ga wannan hadisi. Yana can cikin Sahihu Abi Dawud hadisi na 2797. Musulmi yana yin layya ne saboda girmama ibadun Allah ta'ala. Ta hanyar layya, musulmi yana layya ne don ya samu tsoron Allah, ba domin gasa ba. Musulmi yana layya domin tsoron Allah, ba domin gasa ba. Domin layya ibada ce, ba wani aiki ne na gasa ba, aiki ne na ibadar Ubangiji. Allah ya ba mu ikon yi domin sa. Allah ta'ala ya ce, zalika wa man yu'azzim sha'air Allah, hakika wanda ya girmama gurabe na ibadun Allah, fa innaha min taqwal qulub. Wannan na daga cikin alama na jin tsoron Allah. A wata ayar cikin Suratul Hajji, aya ta 37, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha. Naman layyaka Allah baya so, don naman ba zai je ya samu Allah ba. Jinin da ka yanka Allah baya so, domin jinin ba zai je ya samu Allah ba. Walakin yanaluhu taqwa minkum. Tsoron Allah da yi dan Allah da kuka yi shine abin da zai je ya samu Allah. Ashe amfanin da zaka samu ya kai wa Allah shine takawa da yi dan Allah, ikhlasi. Ashe kenan kar ka bari ka rasa abin da zai kai ga Allah, ka riƙe abin da ba zai kai ga Allah ba, wanda zai kare a masai. Allah ya gyara zukatanmu. Ita dai layya to suna ne na wani abin da ake yankawa ranar ainihin idi na babbar sallah wanda muke fuskanta insha Allahu zuwa ranar Talata. Kamar yadda aka sani, mu musulmi muna ƙarƙashin sarkin musulmi ne. Idan sarkin musulmi ya ce ga da za a yi, to ran nan shine za a yi. Kar kuma a kawo kai kuma ka kawo naka, ko mun malintarka, wannan ba daidai ba ne. Sarkin musulmi shine jagora, a yi haƙuri a bi shi don a samu ainihin haɗin kai. Allah ya taimake mu. Ana layya ne da raƙumi, ana yi da shanu, ana yi da tumaki, sannan ana yi da ainihin awaki. Ana dai ne daga dabbobin ni'ima. Ana layya ne ranar sallah da wasu kwanaki uku bayan sallah da ake kiransu ayyamu tashrik, ranar shanya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kowace al'umma ja'alna mansikan liyadhkuru smallahi, mun sanya musu ibada dan su ambaci sunan Allah, alama razaqahum min bahimatil an'am, da abin da Allah ya azurta su da shi na dabbobin ni'ima. Ana yin layya ittiba'an li sunnatil khalilai, saboda bin sunnar masoyan Allah nan guda biyu, Annabi Ibrahim da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wato Allah ta'ala ya ba mu labarin Annabi Ibrahim, shugaban masu tauhidi. Allah ta'ala yake ba mu labari akan yadda aka kwashe tsakaninsa da ɗansa. Falamma balaga ma'ahu sa'aya, lokacin da ɗan nasa, wato ɗansa Annabi Ismail, da ya kai girma, lokacin asaya shine yana iya neman na kansa, ya kai yana iya neman na kansa. Qala ya bunayya, Annabi Ibrahim ya ce, ya kai ɗana, anni ara fil manami, na gani a cikin bacci na, na yi mafarki, anni azbahuka, ina yanka ka. Mafarkin annabawa gaskiya ne, mafarkin annabawa wahayi ne, haka manzon Allah ya faɗi. To tunda ya ga yana yanka shi, sai ya ce fanzur ma za tara, amma kai ya kake gani, in yanka ka ko kuwa faɗi ta bakinka. To yaro ya ƙoshi da tarbiyya. Qala ya abati fa'al ma tu'mar, ya kai babana, abin da Allah ya ce kayi kayi din, tunda umarnin ya wuce ka, daga Allah yake. Eh, umarnin daga wa yake? Daga Allah yake. Aikata abin da Allah ya sa ka, na yadda a yanka ni. Eh, babu sauƙi a yanka mutum. Shi ma wanda aka ce yanka ɗan shi, yau da za a ce ka yanka ɗanka, ya za ka ji? Eh, to amma ya ce ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu mina sabirin, da izinin Allah za ka same ni mai haƙuri, akwai wahala amma zan yi haƙuri. To gaba ɗaya sun miƙa wuya ga Allah.
Allah ta'ala ce falamma aslama wa tallahu lil jabin. A lokacin da suka miƙa wuya su biyu, Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, ya miƙa wuya zai yanka ɗansa, ya miƙa wuya a yanka shi. Allah ta'ala ya ce wa nadainahu an ya Ibrahima, sai ga kiran mala'ika muka kira shi, ya kai Ibrahim dakata, kada saddaqatar ru'uya, mafarkin da kai gaskiya ne kuma ka gaskata Ubangiji. Inna kazalika najzil muhsinina, to haka muke saka ma wanda ya kyautata aiki. Idan Allah ya jarabce ka ya sa ka wani abu kai, idan Allah ya tashi baka sakamako zaka sha mamaki. Allah ya ce to bari yankan mun fasa, bari. Inna hadha lahuwal bala'ul mubin, wannan jarabawa ce mai girma. Fafadallahu Isma'ila bi kafshin azimin, nan ne Allah ya fanshi Isma'il da wani irin babban rago mai girma. Faƙala fi sha'anihi, shi ma labarin Allah ya laburta mana, yake cewa wa fadainahu bi dhibhin azim, muka fanshe shi, muka karɓe shi da wani abun yanka mai girma, shine rago. Wa tarakna alaihi fil akhirina, muka ɗasa sunansa a mutanen da za su zo a baya. Allah ta'ala ya ɗaga sunan Annabi Ibrahim, ya ɗaga sunan Annabi Ismail. Babu inda za a ce gari ya waye face an ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim. Duk wanda ya bi Allah sai Allah ya ɗaga shi, sai Allah ya ɗaga darajarsa. Wa madat sunnatun nahari fil alamin, haka dai sunnan yanka ta ci gaba cikin bayi saboda wannan abu da ya faru. Allah ta'ala ya ce salamun ala Ibrahim, amincin Allah ya tabbata akan Annabi Ibrahim. Kazalika najzil muhsinina, Allah ya mai wani irin kirari ya ce innahu min ibadina almu'minina, Annabi Ibrahim yana cikin bayinmu waɗanda suke gaskata mu. An samu hadisi daga Albara Ibnu Azib, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce idan ranar sallah ta zo, inna awwala ma nabda'u bihi min yaumina, abin da muke farawa da shi ranar idi, wannan rana tamu ta idi, an nusalliya, farko muna zuwa filin idi mu yi sallar idi, thumma narji'u, sai mu koma gida, fanan haru, sai mu yanka abin yanka. Faman fa'ala haza, wanda ya fara yin sallar idi sannan ya yanka abin yanka, faqad asaba sunnatana, ya dace da sunnar mu inji Annabi Muhammad. Wa man zaba qabala salati, wanda ya yanka kafin a yi sallah, ya yi riga malam masallaci ya yanka ragonsa, fa inna ma huwa lahamun, halal ne za a ci, amma nama ne ya ba matansa da 'ya'yansa, laisa minan nusuki fi shay'in, ba ibada yayi ba. Wanda ya yanka kafin a yi sallah, shi nama ya yanka, zai ci nama amma ba lada. An samu wani hadisi daga Albara Ibnu Azib, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man zabaha ba'da salati, wanda ya yanka bayan sallah, summa ko tamma nuskuhu, ibadarsa ta cika, sannan ya dace da sunnan musulmi. To ina aka samo layya? Lallai ita wannan ibada ta layya, Alƙur'ani da sunna da ijma'in malamai magabata tun daga kan sahabbai. Allah ta'ala ya ce fasalli li rabbika wanhar. Wannan ita ce ayar da Allah ta'ala ya kira layya a cikinta. An samu hadisin Anas dan Malik, babban hadimin manzan Allah. Anas dan Malik yana nan a liƙe da manzan Allah, gidansa ya zauna shekara 10. Daga cikin abin da ya samo, ya ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dahan nabiyu bi kabshaini amlahaini aqranaini. Da idona na ga Annabi ya yi layya da raguna guda biyu manya, raguna guda biyu masu kala daban-daban, ana ganewa, masu ƙaho sosai, dogon ƙaho, da idona na gani. Wasamma wa kabbara, Annabi ya ce bismillahi, ya yanka, sannan ya ce Allahu akbar. Wa wada rijlahu ala safai hima, ya sanya kafarsa ya take wuyan ragon ya yanka. Ibada ce Annabi yayi haka, mu ma haka za mu yi insha Allah. Don haka a cikin Sahihun Nasa'i hadisi na 4397, Anas dan Malik ya ce wa ana udahi bi kafshaini, ni ma ina layye da raguna biyu, tunda haka Annabi. Muna ganewa, ina layye dan ina koyi da wa? Da mai gidana Annabi Muhammad. Anas dan Malik, kasa Anas ba talaka ba ne, ba ya ma da lokacin fidda zakka saboda yawan dukiya. Saboda rashin kuɗi a gidansu, mahaifiyarsa ta ɗauko shi ta kawo shi wurin Annabi, ta ce ya Rasulallah, kowa a Madina ya baka kyauta, ni ko ban da abin da zan baka saboda halin yau, amma na baka wannan yaro na waye maka aiki.
Iya lokacin da kake so ya taima hidima, wanki da komi da komi kake so ya maka ya Rasulallah. Sai ta aje shi gidan Annabi, sai ta tafiyar ta. Aiko ta yi dubara. Yewa Annabi hidima shekara 10. Gab da rasuwan manzan Allah, wata rana Annabi ya dafa kansa ya ce, ya Allah, wannan yaro hidima da ya mani, Allah kai masa albarka. Ya Allah, ka tsawaita shekarunsa, ka ba shi yawan 'ya'ya, ka ba shi yawan dukiya. Anas dan Malik 'ya'yansa da suka riga shi mutuwa sun fi 100. Ya yi shekara ta fi 100 a duniya. Dukiya a gonarsa ana girbi so ɗaya shekara, yana girbi so biyu saboda albarka. Yau in an fidda zakka kwana kaɗan sai a kira mutane a ce ku zo, wata zakka ta taso, saboda dukiya ba a iya tattare ta lokaci da a fidda mata zakka, sai dai a fidda batch, saƙon batch, a ta yi haka ake addu'an manzon Allah. To wannan Anas din ne fa Abdul Jabbar ke zagi, kila ba ku sani ba ne, dan gidan Nasiru Kabara. Ai bai da mutunci, shi yasa Allah ya wulaƙanta shi. Shi wannan Anas din yake zagi, wai wannan Anas din bai ma san Annabi ba, wai bai ma san Annabi ba, wai daga kiyaye. Wato in ka shiga Shi'a ka shiga uku. Daga ran da ka shiga Shi'a to ka shiga uku, ka lalace, saboda duk abin da za ka yi a bauɗa za ka yi shi, a rashin hankali za ka yi shi, saboda ƙiyayya ce ta bayin Allah, wanda wallahi zaman sahabi na rana ɗaya duk ya fi ibada mu ko shekara 1000 za mu ba mu kamo shi, dan ba mai faɗin mu a Ƙur'ani. Gara ka so mutanen kirki ka zauna lafiya. Da ka ji kana ƙin sahabi, da ka ji kana ƙin sahabi, ka san ka shiga uku wallahi. Mutumin kirki, sahabbai waɗanda suka yi tare da Annabi, Annabi ya yarda da su, suka ci abinci da shi, suka sha ruwa da shi, suka kwanta da shi, suka yaƙi da shi, suka shiga nan suka fita nan, a ce ba ka da waɗanda za ka ci mutunci sai waɗannan, kowa ya san kai ba da mutunci ba ne, sai dai a ƙyale ka. Yau da wani zai zo ya dube mu a masallacin da ya ce kai kuna da kirki amma iyayenku ba su da kirki, yaban mu ya ko zagin mu yayi? Kuna ganewa? To ina ga waɗanda suka wuce shekara 1400? Ashe ka ga ba hankali a aibata su. Allah ya gyara zukatanmu. Ya ku ƴan uwa masu daraja, a gurguje, hakika hadisi na Abdullahi dan Umar ya ce na halarci inda Annabi ya layya, bayan ya yanka ya ce ya Allah, wannan nawa ne, wannan kuma na iyalan gidana ne. An samu hadisin Abi Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa man waje da si'atan, wanda yake da wadata da hali, li an yudahi, yana da halin layya, falam yudahi, sai ya ƙi layya saboda mako, yana da hali ya ƙi yi layya saboda dubara da mako, Annabi ya ce fala ya hadur musallana, ba buƙatar ma ya zo wajen idin mu, ya zaman shi kawai, idin ma ba sai yayi ba. Allah ya tsare mu daga mako. Wato mako bala'i ne ga mai makwa kafin ya zama bala'i ga waɗanda ke kewaye da shi. In dai mutum yana da mako, to shi makon bala'i ne gare shi kafin ya zama bala'i ga wanda ke kewaye da shi. Allah ya tsare mu. Eh, Allah ya ba mu ikon layya. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda yake da halin layya bai yi ba, kada ya kusanto masallacinmu. A wani hadisin aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam wace dabban layya tafi a wurin Allah, ya ce a galaha samanan, wadda tafi tsada, wadda tafi tsada. Ai ko bana ana ji a jiki. Eh, amma ba tsoro nake ba ku ba, ku je dai kwaci. Wa anfusuha inda ahliha, wanda ya fi daraja, kaga mu rago ya fi daraja, to ragon zai fi lada saboda ya fi daraja. In baka da shi ka sayo taure bunsuru, ka sai akuya, ibada ce. Eh, li yunfiqu zu sa'atin min sa'atihi ne, kowa da ainihin abin da Allah ya hore masa. To ya za a yi da ainihin layya? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kulu wa at'imu wa dakhiru, ku ci ku ajiye nama, sannan ku ciyar da talakawa. Haka ake yi. Allah ta'ala ce fakulu minha, ku ci daga naman layyanku, wa at'imul ba'is al faqir, ku ciyar da matsatse matalauci wanda ya matsu yana fama da talauci. Kawai sai ya ga ka aiko mai da rabin rago, ce Allahu akbar, sai ya kira uwar gida a kama suya. Yadda ka faranta masa rai, haka Allah zai faranta maka rai a filin alkiyama. Eh, Allah ka raba mu da mako da rowa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce kullu ayyamin tashriqi ayyamu zabahin, kwanakin nan na tashriq kwanaki ne na yanka. Ranar sallah ita ranar sallah ce, tun daga bayan sallah mai sallah har gari ya waye can, duk lokacin da kai layya ta yi. Idan aka ce yau aka yi sallah, gobe kwana ɗaya, jibi kwana biyu, gata kwana uku, duk kana iya layya. Sai an kai gata da magariba, in magariba ta wuce sai ka haƙura shekara mai zuwa. Eh, su ne ayyamu tashrik. Ya ku ɗan uwa masu daraja, Jabir ɗan Abdullahi, ɗaya daga cikin almajiran manzon Allah, ya ce wata rana muna tare da Annabi a nan Hudaybiya, muka yanka Raƙumi mutum bakwai suka yi haɗaka suka yi layya da raƙumi, wasu mutum bakwai suka yi haɗaka suka yi layya da saniya. Ashe kaga ana iya ne haɗaka da sharaɗin kowa yana da niyyar layya. Idan ɗaya ce ni ba layya zan yi ba, nama nake so, to ya ɓata muku. Dole ku zama kuna da ittifaki. To wannan kenan. Annabi ya ce kar ku yanka sai wanda ya ƙosa, haka ya tabbata a hadisi. Wace irin dabba ce ta ƙosa? Idan raƙumi ne to sai ya yi shekara 5 cur ya shiga na shida, raƙumi ko taguwa. Saniya shekara 2 an shiga na uku za ta yi. Idan aka zo ɓangaren ƙananan dabba, tunkiya da sauransu, to rago dole sai ya shekara 1 ya shiga ta biyu. Idan ba a samu hali ba, rago ɗan wata 6 yana yi, amma taure sai ya shekara saboda ya ƙosa sosai. Akwai wasu aibubbuka da ake lura da shi a wajen layya, duk da aibun ya kasu gida uku. Akwai aibun da in ya samu ba layya, akwai aibun da ana kyamar wannan layya amma ana so an karɓa, ana kyama amma an karɓa. Akwai aibun da baya da tasiri. Aibun da yake ɓata layya yana nan cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin Albara ibnu Azib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce arba'un la tujzi'u fil adahi, wasu guda huɗu to ba su wadatarwa a wajen layya. Al'aura albayyinu auruha, dabbar da take makauniya makantanta ya bayyana, makauniyar tunkiya ko rago ba a yi da wannan. Dabbar da ba ta da lafiya wanda ciwon ya bayyana, duk wanda ya gani ya san dabbar nan ba lafiya, to Allah bai san mara lafiya. Hakanan gurguwa wanda gurguntaka ya bayyana, hakanan wadda take ta rame ba ta da maiko a ƙashinta ko ta karye, ita ma ba a son ta. Ai bubbuka wanda ana kyamar su amma in ba yadda aka iya sai a karɓa. Wadda aka yanke wa kunne, dabbar da aka yanke wa kunne ko wani yanki, ko dabbar da aka yanke wa ƙaho ko mafi yawan ƙahon. Akwai aibobin da ba su da tasiri, kamar dabbar da ba ta da haƙora, rashin haƙori bai hana ailayya. Haka nan wadda aka yanke wa bindi, rashin bindi bai hana ailayya, ko dabbar da ainihin aka yanke wa hanci. To muna roƙon Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba mu ikon yin layya. Daga ƙarshe abin da muke tunatar da muna kira ga mawadatanmu waɗanda Allah ta'ala ya azurta su da arziki. Bana ba za a je aikin hajji ba saboda wasu dalilai. Wani yana zuwa aikin hajji saboda wadata sai ya kashe miliyan 3, miliyan 3 ko miliyan 4 ko fiye da haka. To duk da ba a je aikin hajji ba, kana iya amfani da wannan kuɗin ka sai abinci, ka taimaka wa bayin Allah don ka yalwata musu, Allah zai yalwata maka a duniyarka da lahirarka. Ko ka sai raguna ka raba wa bayin Allah, ko ka sai shanu da wannan kuɗin. Duk inda ka ware miliyan 1 ko miliyan 2 ka sayo shanu, sai ka ware wasu mutane daga makwabtanka ka sa a kasa naman nan a kai musu gida. Yadda ka faranta musu da iyalansu, kai ma Allah zai faranta maka a duniya da lahira. Yana daga cikin abubuwan da za a yi. Ko a sai abinci, musamman tun da ake tarihin ƙasar nan ba ni tsammanin an taɓa tsada abinci, tsada ghala'ul as'ar irin wato as'ar irin wannan shekara, tsada tsadar abinci irin wannan tsada da ake ciki, albashi bai karu ba, samu bai karu ba, bal raguwa ma yayi, abinci kuma yayi tashin goron zabi. Wannan ita ce damar masu arziki. Damar ku ce ku shigo, kamar yadda Usmanu dan Affana yayi wata shekara da aka yi Amul Ramada, shekarar yunwa, wannan a Madina aka yi. In ka ga mutum ya koma fari fat kamar toka saboda yunwa. Usmanu mai kuɗi ne, ɗaya daga cikin sahabban Annabi. Ya yi oda abinci raƙuma 1000, raƙuma 1000 a lokacin, kamar yanzu ka ce tirela 1000, domin lokacin suke ɗauka kayan. Wani mai, wani gari, wani kaza, wani kaza, suka zo ƙofar gidansa. 'Yan kasuwa suka zo, duk abin da ka siya dirhami 1 mun siya dirhami 2. Ya ce ban siyar ba. Duk abin da ka siya dirhami 1 mun baka 3, ban siyar ba. Mun baka 4, ban siyar ba. Akwai wanda ya bani fiye da naku. Suka ce garin nan akwai 'yan kasuwan da ba mu ba. Ka duba cinikin da muka baka. Ce ban siyar ba. Za ku saya dirhami 1 na siyo, ku siya 10, ku ninka mun 10. Suka ce a'a, ba za mu iya ba. Ya ce to ni ina da wanda ya siya haka, shine Allah. Duk abincin nan gaba ɗaya a kwashe a raba wa talakawa fi sabilillahi. Ana ganewa ai. Kaga wanda ya yarda da man ja'a bil hasanati falahu, wanda ya zo da kyakkyawa yana da lada 10. Abinda ake so kai don Allah. A wannan zamanin akwai masu iya koyi da Sayyidina Usman. Allah ya yawaita mana irin su. Allah ta'ala wannan hali da muke ciki Allah ya sauka mana. To saboda yanayi nan za mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Ila salatikum yarhamukum.